Na reshen Dambuwa, kuma shine mataimakin shugaban kwamitin ilimi da ilmantarwa na Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna na ƙaramar hukumar Potiskum, shine Malam Hamza Suleiman. Kafin ya iso, za mu gayyaci Alarama Malam Muhammad Haruna Musa zai karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma. Akramakallahu, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون، تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك، ومن الأحزاب من ينكر بعضه. قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا، ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية، وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo wannan jama'a masu albarka da suke tare da mu, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a wannan anguwa don gudanar da wa'azi irin na musulunci. Kusan in ce wa'azi ya riga ya ƙare da Imam Alhafiz Abubakar bin Isa Ibrahim al-Ma'aruhu Bishek Bakur ya gabatar da Wato nasiha gamsasshiya isasshiya. Sai ina ganin da sakatare ya tashi zai ce, to jama'a, sallu alan nabiyil karim. To amma sai ya zama abinda suka tsara su shugabanninmu su ne za a gabatar da mutum biyu za su gabatar da nasiha. To shi ya gabatar da nasiha, kusan ni ta'aliki zan yi. Ban san ma abin da zan ce ba, amma addinin Musulunci abu ne da yake da faɗi, kuma halin da ake ciki a yau kowa ya san irin yadda masu ɓarna suka fito ta kowace hanya suna son sai su janye mutane daga kan turba ta gaskiya, sun ɗora su akan ɓarna. Wannan ta sa masu gyara ma suka ce za su tsaya wato tsayin daka wajen su kawo gyara kuma a cikin mutane saboda su kare mutane daga hallaka. Wannan gaba ɗaya wa'azi da ake yi da nasihu da ake yi, a ɗauki lasifika ko a ɗauki takarda a rubuta, duka ana son a kare al'umma ne daga ainihin hallaka. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya tabbatar da cewa ba za a hallakar da mutane ba alhalin akwai masu gyara a cikinsu. Arama za ka yi tuna ayar? Wa ma kana
وما كان ربك مهلك القرى حتى
wa ahlu bi zulmin wa ahluha muslihun.
وما كان ربك مهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
Malamai suka ce muslihun aka ce, ba a ce salihun ba. Idan aka ce salihun, akwai bambanci a Larabci, a ce muslih, a ce salih. Shi muslihu ko muslihun jam'i ne na almuslihu, su kuma salihun jam'i ne na salih. Saboda haka idan mutum ya zama mutumin kirki ana ce masa rajulun salihun. In ka zama mutumin kirki baka wa'azi baka komai, kana nan sunanka mutumin kirki, amma baka ba da kariya a hallakar mutane. Kaɗai wanda yake ba da kariya a hallakar mutane shine wanda yake ƙoƙarin gyara mutane, shi ake cewa muslihu. To idan akwai muslihun, Allah ba zai hallakar da mutane ba. Saboda haka malamanmu, Allah ya saka muku da alkhairi da kuke ta mana wa'azi kuna ta karantar da mu. Wannan ɗin ya kare duniya gaba ɗaya daga shiga cikin hallaka. Ya Allah, ka ƙara mana yawan malamai masu wa'azi masu karantarwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsine wa Banu Isra'ila a cikin Alƙur'ani alaramma, saboda me? Saboda ba sa wa'azi, kuma idan suka ji wa'azin ma ba sa aiki da shi. Me Allah ya ce? Lu'inal ladina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم.
Kaman ka ce me yasa?
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Akwai wani dalilin?
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Me sakamakon su?
لبئس ما كانوا يفعلون.
Ya isa haka alaramma. Allah maɗaukakin sarki ya ce Allah ya tsinewa. Idan aka ce lu'ina bi ma'ana ɗurida min rahmatillah, an kore su daga rahamar Allah. Su waye? Allazina kafaru, wanda suka kafirta daga cikin Banu Isra'ila. A ina? Allah ya ce ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, akan harcen annabin Allah annabi Dawud da annabin Allah Isa ɗan Maryam, ba ɗan Allah ba, ɗan Maryam. Kamar an ce me yasa? Allah ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Saboda sabon Allah da suka yi kuma suke wuce gona da iri akan hukunce-hukuncen Allah. Sun kasance daga cikin mummunar ɗabi'arsu da ta sa aka hallakar da su aka tsine musu, la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hannuwa in aka ce musu malamai sun yi wa'azi, kallace-kallacen fina-finan nan Yana ɓata tarbiyya, la yatanahawna, ba sa hannuwa. Ce haba, wannan malamin shi manyan malamai ma ba su yi wannan maganan ba sai shi. Ga manya-manyan malamai a duniya ba su faɗa haka ba sai shi. La yatanahawna, ba za su hannu ba, an munkarin, daga wani mummunan aiki, fa'aluhu, wanda suka aikata shi. Kuma kowa ya sani lalle wannan fina-finai da malamai suke magana a kai ya ba da gudumawa mai yawa wajen lalata tarbiyyan yara maza da mata gaba ɗaya. Allah ya ce to tunda haka ne kuwa ba sa hannuwa, sai Allah ya ce tir da abin da suke aikatawa, tir da abin da suke aikatawa. Labi isa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suke aikatawa. To jama'a, kar mu aikata abin da za a yi tir da abin da muke aikatawa. Ala ayi halin, malaminmu Malam Abubakar, Allah ya saka maka da alkhairi. Kamar yadda na ce, musulunci addini ne mai faɗi, to amma yana da dokoki kuma yana da iyaka. Idan aka ce musulunci, ya tabbata a hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kowa ya san hadisin a nan, mala'ika Jibrilu ya zo shi a sahu na mutane, da riga irin ta mutane, da gashi irin na mutane, da tafiya irin ta mutane, ya zo ya zauna gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tambayi manzan Allah ya ce, ya Rasulallah, ya Rasulallah, akbirni anil Islam, ya manzan Allah, ka bani labari menene musulunci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, al-Islam an tashhada an la ilaha illallah. Musulunci shine ka shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, lalle Annabi Muhammad manzan Allah ne. Wannan kalmomi guda biyun abu ɗaya suke nufi. Dole ne mutum ya yarda Allah shine abun bauta shi kaɗai, ba wanda za a bautawa sai Allah. Sannan bautar Allah nan ta hanyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Saboda haka a duniya gaba ɗaya ba wanda za ka sa a gaba sai Allah da manzansa. Abu na farko kenan. Abu na biyu ya ce ka tsaye da sallah, wa iqamis salati, ka tsaye da sallah. Sallah shine rukuni na biyu a cikin rukunan addinin musulunci. Yaya sallan nan take? Dole ne ka je makaranta ka koye ta, dole ka koya tun daga tsarki, tun daga ɗaukan buta, kamar yadda wani malami ya faɗa, duk da cewa malamai da yawa sun ce a'a, ya wuce gona da iri a faɗan. Yake cewa inna salata qataruha azimun wa babuha kusabiha ulumun. Wai sallah tana da hatsari mai yawa, babi da aka keɓance akan sallah ilmi ne mai zaman kansa. Kuma idan ka duba wannan magana tana da alaman gaskiya. Idan ka duba littafin Ahalari, za ka ga maganganun da ya akan sallah, kai kusan daga farkon littafin har ƙarshe gaba ɗaya akan sallah yake magana. In ka duba littafin Ashimawi, gaba ɗaya maganganun sallah sun fi yawa a ciki. In ka duba littafin Izziya, daga tsarki zuwa sallah da yawa. In ka duba littafin Risala, daga tsarki zuwa sallah da yawa. In ka duba littafin Askari, daga tsarki zuwa sallah a maganganun da yawa. Idan ka duba Muktasar, daga tsarki zuwa sallah maganganun suna da yawa. Idan ka duba littattafan hadisai, za ka ga samu maganganu akan sallah mabambanta, wanda wannan ƙari ne akan wannan, wannan ƙari ne akan wannan. Saboda haka kaga sallah ba ƙaramin mahimmanci take da shi ba. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da ake wa mutum hisabi a kansa ranar tashin alkiyama shine sallah. Idan an auna sallarsa ta cika, Allah tabaraka wa ta'ala zai ce ku bar shi ya wuce, duk sauran ayyukan ma sun yi kyau. Idan sallar ba ta wuce kyau ba, to dukkan ayyuka ma ba su yi kyau ba. A ɓangaren ibada, a ɓangaren abin nan mu'amala kuma jini ake dubawa. Idan ka zubar da jini, to shine farkon abin da za a fara ɗaukan mataki a kanka. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. Abu na biyu shine zakka a cikin dukiyarka. Abu na uku shine a azumin watan Ramadana. Abu na huɗu kai, azumin watan Ramadana, domin shi zakka din abu na uku ne, azumi shine abu na huɗu, wanda yanzu mun tankari azumi. Abu na biyar shine aikin hajji. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gaya wannan mutumin Da ya zo a siffar mutane alhalin shi mala'ika ne, annabi ya gaya masa wannan abubuwa. Sai malamai suka ce to kun ga wannan rukunnan musulunci kenan. Musulunci yana da rukunne guda biyar, dole kowa ya kiyaye wannan rukunne guda biyar gwargwadon iyawansa. Sai ya tambaye shi ya ce to menene imani? Wanda ya yi tambaya bayan imanin ma ya ce menene ihsani? Ke yasa malamai suka ce musulunci yana da turke guda uku, akwai al-islam, akwai al-iman, akwai al-ihsan. Idan ka shigo musulunci to daga nan kuma sai ka wuce ka shiga imani, daga nan kuma sai ka zamanto mai ihsani. Wato akwai musulmu, akwai mu'minu, akwai muhsinu. To baka zama musulmi sai ka yadda da waɗannan abubuwa guda biyar. In ka yadda da waɗannan abubuwa guda biyar kai musulmi ne. Amma wannan ya nuna cewa ka yi imani? A wasu da suka yadda da waɗannan abubuwa guda biyar ɗin sai suka ce sun yi imani, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba su yi imani ba, sun musulunta. Ka tuna ayar?
يا أيها الذي
Qalatul a'rabu.
قالت الأعراب آمنا.
Na'am.
قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Ƙarshe. Saji. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka wa malaman da suka ce in za ka yi wa'azi a kawo ma Alaramma mai jan baki. In ba don haka ba da an samu matsala. Don ni ba mahaddaci ba ne. Ban fi izu ɗaya ko izu biyu ba wanda nake da tabbas akan zan karanta su duk lokacin da na ga dama. Sauran sai da littafi. Kaga Alaramma kuma Allah ya hore masa. Allah ya ƙara mana yawan alarammomi. Mu ma Allah ya ba mu ikon yin haddan nan. Da suka zo suka ce ya manzan Allah, mu ma mun yi imani. Sai Allah ya ce wa manzan Allah ka gaya musu ba su yi imani ba, sun musulunta. Sai malamai suka ce ok, ashe bakwai bambanci tsakanin musulunci da me da imani. To menene imani? Imani shine mutumin da ya ƙudurta waɗannan abubuwa guda shida a zuciyarsa wanda annabi ya faɗa. Abubuwan nan guda shida wanda annabi ya faɗa, idan ka yarda da su ka sakankance a zuciyarka tsakaninka da Allah ka yarda da waɗannan abubuwan, to kai mumini ne. An tu'mina billah, ka yarda da Allah, ka yarda akwai Allah, ka yi imani da shi. Ya zama a zuciyarka ka yi imani da Allah, kuma ka san Allah yana kallon ka duk inda ka je, duk abin da kake Allah yana kallon ka. Yanzu wannan ustazun naka aka rama kallawo wanda ya ce muna kallon su wai na tsine musu. To kaga wannan ya saba wa ka'idan ustazanci. Da sai ya ce ina kallon su ina musu addu'ar shiriya, an gane ko? Amma sai ya ce yana kallon su yana tsine musu. Wanda aka ce ana tsine musu ma, ai ba a ce haka kawai zaka zuba ido kai ta kallon su don ka tsine musu ba. Idan ka kalla su dufa baka shirya ba kawai ka kalla, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fal inuhunna fa innahunna mal'unatun kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun la yadkhulul jannata wala irin wannan su ne wanda aka faɗa su kuma ai ba a ce ka zuba ido kai ta kallon su ba. Saboda haka ka ji tsoron Allah bawan Allah, duk inda kake Allah yana nan, kuma Allah yana kallon ka, Allah ya san abin da kake yi kuma ya san me zuciyarka. Wa mala'ikatahu, kai imani da mala'iku. Akwai mala'iku wanda ba wanda ya san adadin mala'iku sai Allah. Allah ya ce wa ma ya alamu junuda rabbika ko illa
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Na'am, Allah ya ce ba wanda ya san adadin rundunar Ubangiji sai shi. Saboda haka mala'ikun nan akwai wanda aka keɓance su, aikinsu su ne su kawo wahayi, kamar mala'ika Jibrilu kawo wahayi ne aikinsa. Idan mala'ika Jibrilu zai kawo wahayi, kamar yadda Muhammadu ɗan Abdulwahab ya faɗa a cikin littafin tauhidi, ya kawo hadisin cewa idan Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba da wahayi zuwa ga mala'ika Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya buga fuffukensa, duka mala'iku sai su kwanta. To akwai mala'ikun da kuma suke ba da kariya a wannan wahayin da za a kawo, Sai wahayin ya tabbata a gaban manzon Allah, a wannan annabi da mala'ika Jibrilu zai kawo masa. Saboda haka ka yadda akwai mala'iku masu kawo wahayi, akwai mala'iku da suke kula da ruwan sama, akwai mala'iku da suke kula da iska da take kaɗawa, akwai mala'iku da suke kula da duk wani abin da ka gani, akwai mala'iku masu rubutun aikin da mutum yake aikatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa akwai mala'ika a hannun mutum na gefen dama, sunansa Raqibu Atidu, akwai mala'ika a hannunka na hagu, sunansa Raqibu Atidu. Wannan mala'ikun aikin su rubutawa ne na ayyukan da mutum ya aikata, da mai kyau ana rubutawa, mara kyau. Ka yadda akwai mala'iku. Mala'ikun nan kuma suna nan tare da kai a kowane lokaci. Ka yadda da wannan, wajibi ne ka yadda da wannan. Wannan shine abu na nawa? Na biyu. Abu na uku, ka yadda abinda manzanni suka zo da shi, manzanni annabawan Allah. Idan aka ce wannan annabi ne, to ka yadda. Misali, Annabi Muhammadu shine cikamakin annabawa, babu wani annabin da ya fi shi, babu wani mutum da ya fi shi, ba wani wanda ya kai shi daraja, ba kuma wanda zai rushe annabtarsa. Ka yadda da ka'idar da malamai suka yi cewa imani da annabi shine ka gaskata shi cikin labarin da ya bayar, ka yi bi umarnin da ya faɗa, ka yi imani da shi akan abin da wato ya zo da shi, sannan ka nisanci duk abin da ya hana ko kuma ya tsawatar. Dole ne ka kula da wannan. Idan kana da wani malaminka, kana ce masa shehunka ne, sai ya faɗi wani abu, to za ka ɗora shi a mizanin Annabi Muhammadu. Idan abin ya ci karo da na annabi, ajiye shi za ka yi, na annabin shi ne daidai, nasa na shehin naka ba daidai ba ne. Wanda kuma kun ga yanzu abin da aka shigo, ana zikiri irin ba na annabi ba, ana salati ba irin na annabi ba, ana ainihin bukukuwa ba irin wanda annabi ya koyar ba. Waɗannan abubuwan duka abin da wannan ƙungiya take faɗa da su ne, saboda idan aka biye irin wannan, to za a zo kana aure, daga farkon auren har ƙarshe ba ƙala Allahu ba ƙala Rasulu. Idan ka zo ka cikar shekara, za a yi wani biki wanda ba a samu inda bikin yake ba a cikin Ƙur'ani ko a cikin hadisi. To wannan baya daga cikin ɗa'a a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan dole ka yadda da littafin da aka ba wa annabin, kamar Alƙur'ani. Dole ka yadda Ƙur'ani ya zamanto shine littafi kuma ya shafe dukkan littattafai. Sannan ka yadda da ranar tashin alkiyama. Ranar tashin alkiyama gaskiya ne, za a zo. Kafin a je ranar tashin alkiyama, kowa yana raye, yana raye a duniya. Za ka mutu, kana mutuwa sai a binne ka, ka zauna a barzaku, to akwai ranar ƙarshe. To abu na shida shine imani da ƙaddara. Imani da ƙaddaran nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa babu wani abu face mun halicce shi ne da ƙaddara. Allah ramma, tuno ayar.
وكل شيء عنده بمقدار.
Inna kulla shay'in.
إنا كل شيء خلقناه
بقدر. Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna kulla shay'in, mu fa duk wani abin da ka gani, khalaqnahu, mun halicce shi ne bi qadar, da kaddara. Saboda haka ya zo a cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadisin yana nan a cikin wannan babban littafin Annawawi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, menene khalaqnahu bi qadar? A'a, yujma'u khalquhu, inna ahadakum, shukran, yujma'u. Kun ga nan bai dace da tsayuwata ba gaskiya, wanda ya kamata su tsaya din su ne suka kewaye ni kuma, amma Allah ya taimake mu, Allah dora. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Lalle kowane ɗaya daga cikinku ana tara halittarsa a cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana gudan mani. Summa yakunu alaqatan Mithlu zalik, sai ya zamanto gudan jini kuma kaman haka, wato kwana 40. Summa yakunu mudugatan mithlu zalik, sai ya koma gudan tsoka a wannan kwana 40 din. Kun ga wannan matakan, matakai guda nawa kenan? Matakai guda uku. Kowa ya hau kan wannan matakin. Kai, a cikin suratul hajji ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mataki na huɗu. Ya ayyuhan nasu inna kala in kuntum fi raibin min al-ba'th.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Na'am. Na'am. Minkum.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin minal ba'athi, idan kun kasance kuna shakka dangane da tashin alkiyama, ga ƙasan nan summa min nutfatin, sannan ƙasan nan muka mai da wata ta zama maniyi, maniyin nan summa min alaqatin, maniyin ya juya ya zama gudan jini, daga jinin nan summa min mudugatin, sai jinin nan ya koma gudan tsoka, tsokar ma kashi biyu, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, tsokar da take haɗe da jini da kuma zallar tsoka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce menene? Linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha. A wannan matakan muna tabbatarwa mahaifa abin da muka ga dama. Wato dan mani ya shiga cikin mahaifa ba dole sai an haifi maniyin ba, domin in Allah ga dama ya tabbatar da shi a cikin mahaifar, in Allah ga dama ya fitta shi ya zubar da shi a fitsari. Ila ajalin musamma, zuwa lokacin da muka ga dama. Kaga lokacin shine wancan wanda hadisin yake faɗa cewa sai a aiko mala'ika, fa yu'maru bi arba'i kalimati bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyan aw sa'idan. Wannan mala'ikan zai zo ya faɗi ajal aikin mutum, wani aiki za ka yi a duniya, ajalin mutum, yaushe mutumin zai mutu, mutumin kirki ne ko mutumin banza ne. Saboda haka in kaga mutum ya yi arziki, dama an rubuta cewa ga arzikin da zai yi. In kaga mutum yana wa'azi ko yana karantarwa, to dama an rubuta cewa zai yi wa'azi ko kuma zai yi karantarwa. In kaga mutum ya zauna yana sauraron wa'azi, to dama an rubuta cewa zai zauna saurari wa'azi. In kaga mutum da kayan agaji, to tun wancan lokacin dama an rubuta cewa zai yi agaji. In kaga mutum yana kansila, dama an rubuta zai yi kansila. In kaga mutum yana ciyaman, to dama an rubuta zai yi ciyaman. In kaga mutum yana gwamna, dama an rubuta zai yi gwamna. In kaga mutum shugaban kasa, in kaga mutum minista, in kaga mutum sanata, duk matsayin da kaga mutum dama a wancan lokacin an rubuta. Wallahi tallahi idan ba a rubuta ba bai isa yi ba, bai isa yi ba. To kai imani da cewa abubuwan da suke gudana Allah ya riga ya kaddara. Wannan din zai baka sauƙi a zuciyarka, ba za ka yi hasada ba. Saboda idan ka yi hasada ma, za ka yi hasada lokacin da ba ka yi aka yi abin ne.
Allah ya riga ya yi abinsa, cewa wane sai ya fi ka arziki, wane sai ka fi shi arziki, wane ɗan hidimarka ne, wane shugabanka ne, wane mai kuɗi ne, kai talaka ne. Ya za ka yi ka magance wannan matsalar? Saboda haka abin da ba za ka iya magancewa ba, kai imani da Allah ya kaddara wannan abin, haka abin yake, sai ka samu insirahu sadar, zuciyarka ya huce, sai ka je ka nemi abin da Allah ya kaddara rabonka ne, sai Allah ya baka rabonka, amma ba tare da kayi wani hasada ba, saboda ka yarda da kaddara. Jama'a, abu na ƙarshe shine ihsani, shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Idan baka ganin sa, to fa shi yana ganin ka. Saboda haka yana daga cikin siffar mutanen ƙwarai, wanda babu lokaci balle mu kawo hadisin wanda yake cewa mutum bakwai Allah zai lulluɓe su cikin inuwarsa ranar da babu inuwa sai inuwar al'arshi. Daga ciki akwai wanda ya ihsani cikin bautar Allah subhanahu wataala. Ya Allah, ka ba mu ikon imani da waɗannan abubuwa guda shida da muka ambata. Ya Allah, ka ba mu ikon yin ihsani a cikin bautar Allah subhanahu wataala da muke yi. Ya Allah, ka shiryar da mu. Ya Allah, ka ƙara wa malaman mu juriya da ainihin ɗaukan ɗawainiya. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, shugabannin mu duka ya Allah ka shiryar da su. Ya Allah, ka ba su ikon yin gyara abin da ya kamata su gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wato malam bayan wa'azi ma ya mana musabaka. To muna fata Allah saka da alkhairi. Allah ya sa a mizanin lada. To yanzu sai tsokaci ko ta'aliki wanda za mu roƙi shugaban majalisar malamai na local government namu na Potiskum, Dr. Aliyu Isa Muhammad. To kafin ya zo za mu ba da minti 1 ga alarama Nawasi Musa ya karanta mana wasu ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma.